Muhimmancin sanya turare yayin lazimi da wuridi da zikiri, wanda wannan muhimmanci yana sanya saurin samun ijaba. Kamar yadda za mu ambata wasu daga cikin turaruka wanda bayin Allah na gari suke yin amfani da su yayin da za su yi ambaton Allah, za su yi wani aiki, za su yi wani lazimi. Abinda yasa mun ba da ayyuka daban-daban daban-daban a wannan channel, to yana da kyau wanda zai yi wani aiki muhimmi na ibada to ya kula da turare. Turare ɗaya ne daga cikin abubuwa da suke jawo saurin ijaba. Me yasa? Meye dalili? Sai a biyo mu a cikin wannan bidiyon don jin bayanai dangane da haka insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba ɓoyayye ba ne a shari'ar musulunci irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda yake son turare. Ya faɗa cewar hubbiba ilayya min dunyakum, an soyar min da daga duniyar ku abubuwa kamar haka. Na farko mata, turare, sannan an sanya sanyin idanuwata a cikin sallah. Ta kai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da turare, in dai ka bashi kyautar turare to baya juyarwa. In dai ka bashi zai karɓa, bai taɓa juyarwa ba. Kai an rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba a bashi turare ya mayar. Ba a bashi turare ya mayar. Kai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce kar ai ma kyautar waɗannan abubuwa ka ƙi karɓa. Na farko wajen zama, a ce ma dawo nan ka zauna, to ka zauna. Da kuma turarika da nono. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk aka bijira mai turare to kada ya juyar, domin turare akwai ƙanshi, sannan turare ba wani nauyi ne da shi ba, dan an baka ka shafa ko an shafa maka, ko an baka shi ma ka ɗauka, ba wani nauyi ne da shi ba, balle ka ce za a ɗora maka wani aiki mai wahala. Saboda haka wannan duka hadisai ne wanda suka zo wanda suke nuna muhimmancin turare a musulunci da irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato yake son turare. To menene yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake son turare ɗin nan? Sai mu ga Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kamar yadda muka ce za mu faɗi shashin wasu turaruka wanda suke mutum in yana so yayi aiki yana amfani da su, insha Allah akwai ijaba a cikin su. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son turare? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa a cikin wato littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, ya ce yayin da shi turare mai daɗi ya kasance abincin rai, ita kuma rai ita ce wato matattakala ta samun ƙarfi, shi kuma fawa ta rai tana ƙaruwa ne da shi wannan turare. Kuma ƙanshin nan mai daɗi yana amfanar da ƙwaƙwalwa, yana amfanar da zuciya da shauran gaɓoɓi wanda suke ɓoyayyu, yana sanya wa zuciya farin ciki, yana sanya mata murna, yana sanya ruhi ya samu basaɗi, ma'ana ya samu shimfiɗuwa. Saboda haka akwai dangane makusanci tsakanin turare da ruhi. Saboda haka sai ya zamo ɗayan abubuwa abun so a duniya ga mafi tsarkin tsarkaka, mafi ƙamshin ƙamsasa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamo turare yana daga ciki. Har yau shi turare, inji Ibn al-Qayyim, yana da wata khasiyya Cewa mala'iku suna son sa. To a riƙe min wannan gaɓar. Sannan shaiɗanu ba sa son sa. Ku riƙe min wannan gaɓar. Mala'iku suna son sa, shaiɗanu ba sa son sa. Abin da shaiɗanu suka fi so wari. Abubuwa masu wari, to yanzu shaiɗanu za su. Saboda haka su kuma rauhanai, al'arwah at-tayyiba, inji Ibn al-Qayyim. Eh, al'arwahu at-tayyiba, rauhanai da ake cewa an ce rauhanai, wannan almajiran masu danganta kansu da Ibn Taymiyyah su ta cewa kare, to su koma Zadul Ma'ad fi hadiya khairul ibad. Shehu Ibn al-Qayyim ya ce fal arwahu tayyiba tuhibbu ar-ra'iha at-tayyiba. Rauhanai ɗin nan gaskiya ne akwai su. Saboda haka rauhanai wanda suke tsarkaka, akwai al'arwa ash-sharira, akwai al'arwa at-tayyiba. Al'arwahu sharira su ne aljanu da shedanu, su wannan suna son abu mai wari. Saboda haka su kuma arwahu tayyiba suna son abu mai ƙanshi. Su kuma arwahul khabisa suna son abu wanda yake khabisi, kamar yadda kowane rai yana karkata zuwa abin da ya dace da ita. Dan haka fal khabithatu lil khabithin wat tayyibatu lit tayyibina. Eh, saboda haka wannan mu fahimci wannan gaɓar, ƴan uwa. Duk sanda ka saka turare, buhur ne ka tashe su, na shafawa ne ka kunna ka shafa a jikinka, ka zauna kana yin karanta Ƙur'ani ko salati ko wani aiki daga ayyuka, to bambancinka da wanda bai yi haka ba lokacin da zai aikin, kamar wanda kuka nufi daga Kano za ku Kaduna ko Zazzau ɗin nan bayanmu za ku garinsu. Saboda haka sai kai ka hau mota ka tafi, kai da ka sa turare misalin ka, to kamar wanda ya hau mota ne ya tafi. Shi kuma wanda bai sa turare ba kamar wanda yake tafiya a ƙafa ne. Kaga za ka riga shi zuwa. Saboda haka yanzun nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk inda ake ambatan Allah mala'iku suna zuwa suna kewaye gurin. Idan da ƙamshi suna so za su zauna a gurin, za su na dinga amin. Idan da wari shaidanu za su zo, su kuma za su bar gurin. Dan me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wanda ya ci tafannuwa ya zo masallaci? Ce wanda ya ci tafannuwa ba dafawa ba, sai na Umar ya yi bayani akan cewar in an dafa ba komai. Dafawa in mutum ya zama ba bakawa sai ya ci tafannuwa da albasa, to fa amitu ha ɗabkan, kamar yadda Al-Qurtubi ya kawo cikin tafsiri. Ku dafa su, in an dafa an kashe wannan abin. Amma ɗan yadda manzo Allah ya ce wanda ya ci kai ya zo mana juma'a ya zauna a gida. Sai ce fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam, domin abin da yake cutar da ɗan adam yana cutar da mala'iku, su ma mala'iku ba su so. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ya nuna cewar kada a yi amfani da waɗannan abubuwa don kada a zo a cutar da mala'iku, ka a hana su zama, ka a hana su zuwa. Zuwansu kuma alkhairi ne, zuwansu albarka ne. Don haka ƴan uwa, wannan wato formula mu riƙe ta, tana da mugun tsada wallahi. Ga ta dai na fito na gaya muku ita, tana da tsada. Turare yana da to kamar yadda na yi muku alƙawari, akwai turaruka, akwai turare irin su alƙalin goma, yana da kyau ga ayyukan jalabi. Duk aiki da muka ba da na jalabi, to alƙalin goma yana da kyau. Akwai kafin kafin, yana da kyau a ɓangaren jalabi. Akwai su sasarobiya, yana da kyau a ɓangaren jalabi. A ɓangaren dafa'i, turaruka irin su Bintu Sudan, irin su kamfani, duk da dai ina wa masu turare talla. To amma dai ala ayyi halin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu sa'a. Ma assalam.